Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. To ya ‘yan uwa, yau ma da mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka wanda kuma za a ji daɗin sa shi ma sosai kamar yadda kuka gani hakan ɗin nan. Kuma ‘yan uwa, kamar yadda muke gaya muku ne, babu wani abu wanda za mu kawo muku a cikin wannan gida mai albarka face sai mun gwada shi mun gani, mun ga abubuwan da suke wakana a kai. In ma samun nasara ne, in ma dai ba haka ba ne ba, to insha Allahu za mu yi muku bayani a kai. To wannan dai insha Allahu mun gwada shi kuma an ga samun nasararsa a kai da yardar Allah. To shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa shi domin kowa ya amfana da shi. Mu duk abin da za mu amfana cikin gidan nan muna jin daɗi fa sosai fa. Kuma kamar yadda muke gaya muku ne, a bugo mana waya a ce muna jin daɗi, mun yi amfani da wannan abu, da Allah malam wani abu kaza ya kaza ya kaza, kamar abin da ba mu sake ba a cikin gida haka. To ana iya tambayar mu a ce da Allah maganin kaza. To mu kuma za mu iya ɗauka mu bai mutum alfarmar annabi kuma za a samu nasara da yardar Allah. Insha Allahu. To shi ne muka ce ba mu kawo muku wannan duk abin da ka ga ko baka ji abin da kake so a cikin wannan gida mai albarka ba. To kawai fa ba mu kawo shi ba ne ba. Insha Allahu. Kawai kawo shi ne ba mu yi ba. To da zarar kuma Allah ya sa an zo kan abun, to za mu iya sako shi insha Allahu domin kowa ya amfana da shi in Allah ya so ya yarda. To shi ne muka ce mu kawo muku wannan sirri mai albarka kamar yadda kowa zai ƙaru da shi. To shi wannan sirri dai akan haka ake yin sa. Wato misali akan shari'a ne ko zuwa kotu ko kuma duk abin da ya kama da haka, ko kuma dai duk abin da ka ga abu ya fi ƙarfinka, ko kuma dai tun kafin abu ya fi ƙarfinka a ce ka yi wannan abu. Misali kana shari'a ne da ko ka yi wani laifi ko kuma an yi maka wani laifi kuma ana so a tauye maka haƙƙinka, ana so a kai ka gaba don sabida an fi ƙarfinka, ko kuma sabida kai ba ka da wani babba a tattare da kai, ko kuma kai ba ka da komai a tattare da kai, ko duk abin dai da ya kama da haka. To shi ne muka ce ba mu kawo wa ‘yan uwa wannan sirri mai albarka domin kowa ya amfana da shi. Alfarmar annabi kuma insha Allahu za a ji daɗin wannan abu. To shi wannan sirri mai albarka ana yin sa ne dai kamar haka. Kamar yadda kuka ga wannan abu, kamar yadda kuka ga wannan hatimi mai albarka mai kuma fa'ida. To ga shi nan dai yadda ake yin sa, shi wannan hatimi ana yin sa ne kamar haka. Kamar yadda kuka ga an buɗe wannan mimun ɗin da wata ai mimun ɗin nan, ga kuma wata mimun ita ma a ƙarshe, wato ma'ana guda biyun nan. To duk wanda abokanan hamayya wanda ake da su, wanda ake ga su ne za su kawo matsaltsalu, ko shi alƙalin ko kuma duk wanda ake so za a ɗaure wa baki dai akan wannan, akan hakan ɗin, to za a sa su ko su su nawa ne kuma za a sa sunayensu. Ga su nan guda biyu an buɗa su za a sa. Amma fa kamar yadda muke ta gaya muku ne, wato ma'ana kafin a sa suna, kafin a sa suna, ma'ana kafin a sa sunan, ai bayan an sa suna, to fa kafin a rufe ake sa suna. Ba wai sai an rufe ake za a sa suna ba. In aka, kamar yadda muke ta gaya muku ne a baya, shi wannan in aka rufe tukuna aka sa suna, ai ka ga abu bai yiwu ba. Sai an rufe, ai sai an sa suna tukuna sai a rufe. To kaga shi kenan, kaga an rufe bakin mutum kenan. Amma ba wai sai an rufe kuma a ce za a sa suna ba. A'a, ba haka ba ne ba. Kamar yadda kuka gani dai, sai an buɗa, to kar a rufe gaba ɗaya. Sai an gama sa sunan sai a zo sai a rufe. Sai a rufe mimun ɗin gaba ɗaya, sai a rufe ta. To ana yin sa ne dai kamar haka. Wato in kai wannan laya, laya za a yi. Ma'ana wannan min kaufin ɗin nan, abu na farko ɗin nan da kuke gani, to na biyunsa akwai ɗigo a kansa. Mun manta ne ba mu ɗiga ba, kuma mun riga mun sake shi. Ba ɗiga ba, sai a ɗan ɗiga ko tawada ne sai a ɗan ɗiga a kai. Shi ne. Mun manta ba mu ɗiga ba ne ba, ga shi nan za a ɗiga min kaufin ɗin nan, min kaufin. Ga shi nan ka'un ɗin shi ne za a ɗiga ka'un ɗin, za a ɗan ɗiga tawada a kai insha Allahu. Da yardar Allah kuma in aka yi wannan laya mai albarka, sai a je maƙabarta, Maƙabarta ta ɓarin kudu. Shi wannan ba a cikin kabari ake yi ba, a kabari ake binnewa ba. Kawai maƙabarta, inda aka shiga cikin maƙabartar, to ta ɓarin kudu za a je a binne ta. To in aka binne ta, to insha Allahu wannan kamar yadda aka je aka binne wannan laya a maƙabarta ta ɓarin kudu, to insha Allahu kowane abu ne in Allah ya so ya yarda an rufe masa baki, ba su taɓa magana a kai ba da yardar Allah insha Allahu. In Allah ya so ya yarda a yi wannan sirri mai albarka a ga abin mamaki insha Allahu. Aya Alƙur'ani dai kamar dai na gaya muku ne, waraka ne ga komai, duk abin da ka sa a gaba shi Alƙur'ani shine komai. In dai har ka yi tawassuli da shi kamar da muke ta gaya muku ne, mutum ya tawassuli da Alƙur'ani mai girma kuma shi zai mar komai, to fa shi zai mar ɗin insha Allahu. In Allah ya so ya yarda wannan abu ne insha Allahu in aka yi za a ji daɗinsa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muke ta gaya muku ne a baya, wato gaskiya a daina ajiyewa sirri ba a gwada shi an gani ba, saboda ba ma jin daɗi, ko ba haka ba? Amma aka gwada shi aka gani, to in wannan bai ma ba wannan zai yi insha Allahu, ko ba haka ba? To ƴan uwa, shi kenan dai, haka dai muka ce ba mu kawo muku domin kowa ya amfana da shi. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.